Fatima ko Zara.
Bayanan a nan za ki zauna, za su zo yanzu nan su gina maki fada a cikin daren nan, sannan ki zauna, za mu riƙa aiko maki masu neman taimako iri-iri, ki zauna kawai ki zaman jira.
Yaushe ne zan gan shi, baba?
Nan ba da daɗewa ba, ki zauna kawai ki zaman jira.
Wallahi Umma, bacci na yi. Na gaji ne sosai, kuma yanzu gashi dare yayi. Kawai Umma, a bari sai gobe. Umma, na san ba zai je komai ba idan kika gaya masa ina gidan su Fatima.
Kida.
Umma ce wallahi, wai sai na koma gida yanzu.
Hello? Na'am, eh, Umma, kin ga ai na ga da nan gidan da can ɗin duk ɗaya ne. Kuma kin ga sannan na ga dare ya fara yi, to a bari mana zuwa gobe. To shikenan. Thank you.
Ta yarda ko?
Ta yadda.
Amma wallahi tsara tsofaffin nan ba shi da wuya.
Ai ba tsari ba ne. Kawai sun san yadda muka ɗauki junanmu ne tamkar 'yan uwa.
Ba su kaɗai ba ma, har da waɗanda suka san mu labarin mu suke yi, wanda kuma ba su san mu ba sai ki ci suna faɗin gida ɗaya muke ko kuma 'yan biyu ne mu.
Wa? Da ni ɗin da ke ne yan biyu? Ta ina? Ai ma kin san na fi ki haɗuwa ko?
Wallahi zancen kike yi. Hai? Yanzu to shikenan, in haka nake tashi mu je gaban madubi mu duba ni da kewa yafi kyau.
Na nawa kuma? Kullum fa sai mun tsaya a gaban miran nan an kasa gano waye ya fi kyau ko kuma muni.
Ai wallahi ki daina kiran mana muni saboda dukkan mu babu munana. Ciki dai na kuka yanzu zan baka ai kayanka.
A ai sai mun yi magrib tukun.
Ina, ai wallahi sai na ci abinci tukun. Ai dama an ce ci yana gaba da sallah. Bani.
A ina haka faɗa haka?
An faɗa kuma na ji ana faɗi. Me ɗan
To. To ni bari in sallah tukunna. Ha. In jira ki? A ki ci abincin ki da ni in je in yi sallah ta.
An Zara, har za ki tafi?
Sai gobe ko jibi. Umma, idan na je gida me zan faɗa wa mamana?
Ba komai, sai dai ki tuna mata mutum kawo goron tambayan Fatima, duk da dai na san baki manta ba.
Ha ba wa Umma, ai ba zan taɓa manta da abin da ya shafi rabin jikina ba.
To surutu. Mu je in raka.
To shikenan Umma, sai an jima.
Za har za ki tafi?
Wallahi ƙanwata zan tafi. Ai na zaci kina cikin ɗaki kina bacci.
A ido na biyu, in kin je ki gaida mun da.
To zan gaya mata.
In an ba da hutu zan zo.
Duka zan gaya mata, kin ji?
Ki gaida gida, ki gaida su umman naki.
Fatima ko Zara.
Ban taɓa ganin ƙawance irin wannan ba.
An yi ma zan yi da Zainab.
To Allah ya kai mu lokacin. Allah ya nuna mana girman ki, kin ji?
Fatima ko Zara. Fatima.
Yar uwata, dan Allah ki ƙoƙari ki shigo gobe. Kin san bana iya 24 hours ban ganki ba.
To ai ba ma 24 hours ɗin ba mu haɗu ba ba tare da wani babban dalili ba.
Haka ne?
Gobe Nura zai zo zai fita da ni. Ina so ki shirya sai mu biyo mu ɗauke ki mu fita tare.
To shikenan, Allah ya kai mu.
Amin amin.
Bye bye.
Ki gaida su mama.
Za su ji.
Fatima ko Zara. Fatima ko Zara. Fatima ko Zara.
Hajjaji Makatu. Na'am. Lafiya kala wallahi. Ya mama? To dan Allah isan man da gaisuwa ce muna gaishe ta. Madalla. Sai an jima. Sarki. Fatima da Zara kenan. Ni tun da nake ban taba ganin ƙawaye irin wayannan ba.
Ai an labarin sa ake yi. Suna ɗaya, kaya yawanci kala ɗaya suke sawa, kullum suna tare kamar 'yan biyu.
Na sarki. Kuma ka san ma wani abun burgewa? Makaranta tun daga primary school, secondary school, kai har jami'a. Duka duk tare suke, kuma duk inda suka je su ba sa barin gurin sai sun ajiye tarihin aminantakarsu a gurin.
Allah da ikonsa.
Wallahi. Wani sha'awa.
Fatima kenan.
Yau wannan ta kwana a gidan su wancan, gobe ta kwana a gidan su wancan.
Minti 2. Bari in je in fito da ita don ta shirya mu take jira.
Na baki minti 10 don na tabbatar da sai kin wuce minti 2. Dan da a ce ni ne ke ma, tunda na san halina, to da sai in nemi minti 10 ba minti 2 ba.
Na gode.
Mata kenan. Duk abin da za ka yi da su sai sun bata ma lokaci wallahi.
Babu laifi na wani. Alaikum salam. Allah zo.
Ina yini? Na gajiya.
Kai ki zauna, ki tashi mu tafi, kin san baya son a bata masa lokaci.
A to a bata masa lokacin ma. Ni dai sai mun gaisa da Umma. In za ki je ki je.
To ni ba zan iya ba sai kin zo. In ba sai mun dawo. Ango.
Rabin jikinmu.
Na'am. Wow. Gaskiya wannan wankan yayi kyau. Ai ko London ne sai albarka.
A haba.
Allah wallahi.
To ai ni ban sani ba.
Iye? Baka sani ba baka ce.
Ƙwarai kuwa, ai mutum baya sanin cewa yayi wanka sai an faɗa masa. Ni kuma tun da na shiga na watsa ruwan, babu wani wanda ya ce min wai wankan nan yayi sai yanzu.
Seriously? Lallai.
Ina mutuniyar ne?
Kawai da Umma ka santa da ɓatan lokaci, shi yasa nace bai kamata na barka kai kaɗai ba.
Ai ga ta.
Wata zo.
Ai da kin zauna a ciki ne sai ki ja ni a baya ko ina gaba.
A'a wallahi, ai gwanda ki zauna kusa da kayanki, idan kika koma baya ba zai ganki ba sai dai a miro.
To shikenan. Surutu da
Yawwa, rabin jiki ga wasu takalma masu kyau.
Ba wannan da maza ne yayi.
A'a to, in ma na maza ne ba kina da miji ba? Ga ba shi nan ba? Ba ki duba masa ba?
Bari in duba maka. Wow, ga wasu takalma can kamar za su maka kyau.
Kamar ku kin san dama ina son sai takalma. Wanne kika zaɓa mu?
Wancan, amma hannuna ba zai kai ba, kaɗan taya ni cirewa. Wannan zai maka kyau.
Da aka yi kika san irin zaɓi na?
To ai yau da gobe. Yau na fara ganin ka? Wannan fa.
Wannan ai sai dai kafar ki. Ki je ki taya ta. A'a. Amma dai kya tsaya mai sallama ai ko?
Ni fa babu abin da na fi so yanzu nan kamar in ganna akan gado. Bacci nake ji.
Amma dai ya kamata ki tsaya mu tattauna. Saboda tunda muka fita fa ba mu yi wata hira kirki ba.
Ba zan iya maka wannan ƙaryar ba wallahi. Idan ina jin bacci nakan iya barin komai. Kar fa ranka ya ɓaci. Ka san ni da faɗan gaskiya.
Yanzu kina nufin cewa ko aure muka yi kenan idan kina jin bacci zaki iya barin komai nawa ki je ki baccin ki ko?
Eh, zan iya, amma watakil idan an yi auren na canza. Ni zan shiga ciki.
Ai ban ga wucewar ka ba. Kawai gani na ka tsaya a gaba.
Ai ina cikin tafiya kawai sai na ji a jikina. Ina waigowa kawai sai na ganki.
Wai ka ji shi, wai ya ji a jikinsa. Sai ka ce Fatima.
To ai kamar Fatima na gani.
Wallahi, ai kama da wani ba ta wani.
Wai ina kika bar rabin jikin naki ne? Dan ba kasafai ake ganin ku ba tare da ɗan uwansa ba.
Tana gida. Dan da an jima zan je gidan nasu. Yanzu haka ma Umma ce ta aiko ni.
Yauwa, dama ina so in ganki ke kaɗai. Ina so in kawo miki ƙarin ƙawarki.
To shi kenan. Amma to wanne laifin ta maka yanzu? Ni dai na tabbatar da cewa 'yar uwata ba za ta ɓata maka ba.
To shikenan. Tunda tun kafin in faɗa miki abin da ta min kin wanke ta. Ina ganin na yi kuskuren zaɓen alƙali. Don ba haka shari'a yake ba. Ya kamata a ce sai na fara kawo miki ƙara sannan za ki yanke hukunci. Shikenan.
Kai haƙuri dan Allah, yanzu ina jin ka mai tai.
Sai na kamar ba ta damu da ni ba. Fatima ko waya ba ta yi min sai dai ni in kira ta waya.
Sannan ko irin text ɗin nan na wanda mutum zai karanta ya ji daɗi na saurayi da budurwa ba ta yi mun. Sai dai kullum ni nake cika mata inbox ɗinta da text messages. Sannan idan na kira Fatima, da kanta take fara gajiya. Kin ga fa kenan tun daga waje kafin ma a ce an shiga cikin gidan aure da za a yi rayuwa na har abada.
Tun kan ka faɗa na san wannan halayen nata, kuma wallahi kullum sai na mata faɗa. Nakan ce da ita ta yi sa'an samun saurayi na tsatse mai tsafta, ga iya magana, ga son fara'a da mutane, kullum fuskar ka cikin fara'a. Bar ta ma iya sa kaya da taku.
Dan Allah ya isa haka, bana son zuga.
Ai wallahi ba zuga ka nake yi ba, kullum sai na zuga ka a wajenta.
To me yasa ita ba ta zuga ni? Ko kina so ki ce min ke kaɗai ce kika san da waɗannan abubuwan, ita ba san da su ba?
A'a, ai ka san halinta. Ita bata iya zama ta karanci abu ba. Babu ruwanta da komai.
Kawai dai na lura da cewa kin sha bamban da Fatima.
Gaskiya ne. Fatima ƙawata ce. Komai namu iri ɗaya. Amma dai mun sha bamban a wajen hali, musamman ma akan saurayi.
To me bambancin ku akan samari?
Ko Zara, Fatima ko Zara, Fatima ko Zara.
Tanadin da na yi wa mijin da zan aura, tanadi ne na gaske idan har na same shi. Zan yi ƙoƙarin tanada masa dukkan farin ciki na duniya. Idan maraya ne shi, ya manta da maraicin da yake ciki. Idan kuma yana da iyaye, iyayensu su ga farin ciki da jin daɗi sun ƙaru a fuskarsa. Abokanansa su ga murmushinsa ya ƙaru. Ko a gurin aiki ne, ya rinka yin aiki daidai. Kuma duk inda yake a duniya ya ji babu inda yake son ya je sai gida. Ba shi da wani guri na jin daɗi a duniya sai gidansa. Kuma ina da burin mijina ba zai taɓa ganin ɓacin rai a fuskata ba. Ko da ko kullum zai shigo gida yana marina.
Ya isa haka, ya isa haka. To amma dai da fatan duk kin koya ma Fatima irin waɗannan abubuwa.
Fatima ta san komai game da ni, ni ma kuma na san komai game da ita. Ita nata sabanin haka ne. Kowanne daga cikinmu ƙoƙari yake ya nuna wa ɗan uwansa irin halinsa.
Ya halayya ta yake?
Daidai da yadda take son gara rayuwarta.
So gaskiya ni dai tana yi min abubuwa da yawa da bana so. Kuma idan dai haka halinta yake, to dole za a samu matsala a cikin zamantakewa ta da ita.
Sai ka yi ƙoƙarin gyara ta yadda kake so, ni ma kuma in Allah ya da zan taya ka kafin Allah ya kawo nawa mijin.
To me yasa ba za ki ci gaba da taya ni ba har zuwa bayan kin samu mijin?
Tab ijin. Tab. Ai ni wallahi idan na aure babu wani mai lokaci na daga Ubangiji na sai mijina.
Mun daɗe muna yin hira da ke muna tattaunawa, amma baki ce min kin gaji ba. Me yasa?
Ai ba zan ce maka na gaji ba sai in har ka sallame ni. Ai idan na ce maka na gaji ban maka adalci ba.
To shikenan, na sallame ki tunda dai ba za ki ce kin gaji ba. Sai wani lokacin.
To shikenan, mijin rabin jikina. Yawwa. Idan ka shiga mota ka duba madubi, hularka ta ɗan karkace. Kar a je a ganka a ce kai baka iya sa hula ba bayan na san ka iya.
A haka ne fa. To na gode. Sai wani lokaci. Ina ma a ce zai yiwu. Da sai in haɗa rabinki da kuma rabin Fatima. Kin ga na haɗa masu halaye daban-daban a waje ɗaya ke. To na gode.
Fatima ko Zara, Fatima ko Zara, Fatima ko Zara, Fatima ko Zara.
Wallahi kawai haka nan nake ji na wani iri. Ni fa ka san ƙiwiya ne da ni. Ba na son aiki, sam ba na son wahala. Kara ma ka sani tun yanzu.
Wai baka jin bacci ne? Na ga dai tun ɗazu dai muna abu ɗaya ko mun fi minti 20 muna waya.
Good night.
To shi kenan, sai da safe.
I love you.
Thank you.
Is this the best reply for me?
Oh, sorry. I love you too. Good night.
Gaskiya akwai matsala, Fatima.
Kin ga wannan? Sai mu yi amfani da shi a dinner. Wannan kuma Mother's Day. Amma na ce mishi ya ƙaro guda biyu saboda kala ɗaya ya kawo. Gaskiya amma sun yi kyau. Za mu haska a wajen bikin nan. Amma kin san wani abin da yake damuna? Na san ba zai wuce kici za ki aure ki wannan ba. Na so a ce lokaci ɗaya za mu yi aure. Kai hatta haihuwa ma idan da ina da iko mu haihu tare. Yaran mu su taso kamar yadda mu ma muka taso. Don Allah kar ki sa ni kuka, Zahra. Ai haka aure yake, kamar mutuwa. Ni ba yanzu Allah ya tsara nawa auren ba.
Amma kin san abun nan da ban haushi, ka haifi ya kamar wannan a ce kullum kana kallonta a gidan, dole hankali na ya tashi. Kuma ita ba a bar in sanya a kasuwa mai saye ya zo ya taya ba.
To ai ba wai babu mijin ba ne baki ɗaya, Alhaji. Ba fa kowane irin miji ba ne za a kawo, sai fa wanda ya dace.
Au, oh, kuna jiran wanda ya dace ne? Shikenan, to ku ci gaba da jiran wanda ya dace.
Wallahi har ta fara fita a raina. Kuma hankalina ya fara komawa kan kawar. Saboda ita ta zo min da abubuwan da nake buƙata a gurin ya mace.
Kana nufin siffa?
Haba, wa yake maganar siffa? To a siffofin nata ma dai ta zo min yadda nake so. Amma ni abin da ya fi damuna shine hali. Wallahi idan Zahra tana magana ko har ba na so ta rufe bakinta. Ita ko Fatima maganganunta babu daɗi. Ga gadara da nuna isa. Ita ko Zahra bata ɗauki kanta komai ba. Sai ma kaje da take so ta zauna da mijin da za ta aura.
To ai an riga an gama. Ka dai riga ka ɗaura banka. Ka dai san baka saka haɗa Fatima da Zara ba. Domin kusan sirri tsakaninka da Fatima ya riga ya nisa. Sai dai kawai in za ka min jagora.
Ta Allah da yawan baki. Ai ba za ta taɓa son ka ba wallahi. Saboda a cikin lissafin ta babu mutum irin ka.
Allah.
Kai ni barin je in ɗan samu abin sha da Allah. Dan zaga nan baya.
Yana da kyau. Na san dai baka da wani gurin zuwa dai banda wajen Fatima.
Ƙware kuwa, Fatima Zara ba?
Amma fa ya ci abinci fa.
Na yi mamakin ganin ka. Baka kira ni a waya ka faɗa min kana zuwa ba.
Na zaci ai ina da damar da zan iya zuwa wurin ki kai tsaye kamar yadda nake da wannan damar a wajen rabin jikina.
Haka ne, amma na ji a jikina kamar wata ƙarar ka kawo. Ya kamata ka sani wannan kotun ba za ta maka adalci ba, saboda tamkar ƙaran alkalin ka kawo.
Ba ƙara na kawo ba, na zo da wasu 'yan tambayoyi ne.
To bismillah, ina jin ka. Amma wannan murmushin da kake yi gaskiya ya kamata ka kai shi inda ya dace, saboda wannan ba irin nawa ba ne.
Me yasa har yanzu baki fitar da mijin aure ba?
Saboda mijin da nake so yana da matuƙar tsada. Irin rikon da na yi masa tanadi. Bai kamata kowane namiji ne zai samu wannan damar ba. Ya kamata wannan tanadin ya zama na mutum na gaske.
Su faɗa min irin zaɓinki.
Ina son mutumin da ba zai taɓa gajiya da ni ba, kamar yadda ni ma ba zan taɓa gajiya da shi ba. Duk da dai na san zan yi ƙoƙari kullum Na zama a cikin zuciyarsa. Ina son mutum mai haƙuri. Duk da dai na san ba lallai ba ne ya yi amfani da haƙurinsa a wajena ba. Sannan kuma ina son mutum mai tsafta, mai yawan sa turare. Ina son mutumin da kullum zai ta gaya min maganganu masu daɗi, kamar yadda ni ma na tanada masa daɗaɗɗen kalamai. Ina son mutum mai yawan wasa da dariya. Tunda da zarar na yi aure, ba ni da wani abokin wasa sai shi. Sannan kuma ina son mutumin da kullum ina cikin zuciyarsa. Duk da dai na san na tanada masa abubuwan da ba zai sa ya manta da ni ba. Sannan kuma ina son mutumin da iyayensa suke raye. Saboda da zarar na yi nisa da nawa, na sami iyayen da zan kyautatawa na samu lada. Bayan ladan da zan samu a wajen mijina. Wannan kaɗan kenan daga ciki. Na'am?
Gaskiya ke daban ce.
To ai daman kowa daban ne. Ko an gaya maka kowa iri ɗaya ne?
Gaskiya Zara, ba zan ɓoye miki ba. Na daɗe ina da zaɓin irin matar da nake so na aura, wanda aƙalla ta cika kashi 80% ta irin yadda na zana ta a cikin zuciyata. Amma sai gashi kash, ƙaddara ta zo min da Fatima.
Lallai kam, gaskiya ne. Dukkan rayuwa ta ginu ne akan ƙaddara. Amma ƙaddarar da ta haɗa ka da Fatima, ƙaddara ce mai kyau, saboda halin ƙawata mai kyau ne.
A'a Zara, Fatima ba ta da kashi 40% na irin halayen matan da nake so na aura.
To, wani irin halaye ne haka?
Ga suna tattare da ke Zara. Kin zo da kashi 99.9 na dukkanin abubuwan da nake nema a wurin 'ya mace. Sai kuma Allah bai yi za mu fara haɗuwa da ke ba. Sai ya haɗa ni da ƙawarki. Sannan maimakon ta koyi halayya irin naki ko kuma ta ara don a tafi tare, sai ta kafe akan halayya irin nata. Wanda kowane irin namiji mai son zaman aure na dindindin zai shiga damuwa kuma ya ji tana neman fita a cikin zuciyarsa.
A'a, babu mafita wallahi sai haƙuri. Fatima ce matarka, kawai ka yi ƙoƙari ka koya mata duk irin abubuwan da kake so.
Hali baya canzawa Zara, saboda duk abin da za a koya da ƙarfi don a burge mutum ko kuma a ci jarabawa to baya ɗorewa saboda bai kai zuciya ba. Kawai don Allah ki faɗa min wata mafitar Zara.
Zan tafi. Na ji kamar zuciyata tana bugawa.
Dole ta buga ai, saboda tana tare da abin da take so.
Ban fahimce ka ba.
Duk wani buri da yake da shi a zuciyarki, da duk wata rayuwa da kika tsara, da kuma halayen da kike mafarkin mijinki ya kasance da shi, duka ina tattare da shi Zara. Ni ma dukkanin abin da nake buƙata a wurin wata 'ya mace, ke ma kina da su. Wataƙila ba mu sani ba, an halicce mu ne domin mu kasance da juna. Ta yiwu karin maganan nan na matar mutum kabarinsa yana kafa misali a kanmu ne.
Ka yi haƙuri ka tafi. Ka tafi don Allah ka ƙyale ni. Ina son zuciyata ta samu natsuwa. Ko ka manta abin da ke tsakanina da Fatima ne?
Kin fi kusanci da zuciyarki a kanta Zara, saboda zuciyarki a gangan jikinki take. Kada ki bari zuciyarki ta fashi saboda kin hana ta abin da take so. Kina so na, ina son ki. Kamata yi mu zauna mu kulla hanyoyin da za mu mallaki junanmu, ba wai mu tsaya muna wannan abin ba. Babu gudu babu ja da baya.
Ba zan taɓa auren abin da hankalina bai kwanta da shi ba. Zuciyata ta fi kiran sunan ki, Zara.
Rayuwar aure rayuwa ce ta har abada. Dole na gina wa rayuwata da abin da take so. Kai nake so, Nura. Na jima ina yaƙin neman ka. Lokaci ya yi. Ka zo da kanka. Ka kawo min kanka. Kuma ba zan bar ka ba.
Kamun wani abin da ya ban mamaki. Jiya ka ce za ka zo, ba ka zo ba. Yau ka sake cewa za ka zo da yamma. Ba ka tashi zuwa ba sai da daddaren nan. Ni kuma ban san ka da magana biyu ba, sai gashi ka yi har uku.
I'm sorry. Kin san wani lokaci ya kamata mutum ya ɗan canza ko kuma ki ga ya saba alƙawari.
Shikenan. Na karɓo sample ɗin cards ɗin nan, zan zaɓi wanda nake so a buga mana. Bari in je in kawo ma.
No. Zauna kawai.
Why?
Akwai wani ɗan issue ne da yake so ya saka nan daga maganar auren nan. The further notice. Amma ki bari sai nan da next week zan faɗa miki dalili. To, ni zan tafi. Dan wallahi a gajiye na zo. Bacci nake ji.
Nura, lafiya kuwa? Ni baka taɓa min haka ba. Bacci fa ka ce kana ji.
Ai na tare ki ne da wuri. Saboda kullum ke kike fara faɗa. Ni kuma duk sanda kika faɗa, raina ɓaci yake yi. Shi yasa na zaɓi in fara faɗa yanzu saboda in samu sauƙi. Sai kika ji abin babu daɗi ko?
Sai da safe.
Sai da safe, ki gaya wa mama na tafi.
Ban taɓa ganin irin wannan canjin a wajensa ba. Ban san me ke faruwa ba. Abin ya ban mamaki. Ba mu taɓa muna zaune ba, muna cikin hira ya ce min shi ya gaji zai tafi. Kuma babban abin mamaki ma'anan gurin shine matsar da maganan aurenmu da ya yi gaba. Bayan ya fi kowa damuwa akan wannan auren. Wallahi na matuƙar tsorata. Saboda ina tunanin akwai wata matsala. Shi yasa na kira ki. Saboda ke ce mutum na farko da ke fara sanin farin ciki na da kuma damuwata.
Haka ne. Gaskiya ni ma abin ya bani mamaki. Nura ba haka yake ba. Kuma ba na tsammanin abin da kika faɗa a wajensa.
Yanzu me kike tunanin za mu yi?
Bai kamata ki yanke hukunci tun yanzu ba. Ki bari mu ga idan ya kuma dawowa, mu ga da wata fuskar zai zo.
Ina son sani wallahi. Wallahi ina matuƙar son Nura. Shi yasa abin ya dame ni da wuri haka.
Ki haƙuri, Fatima. In Allah ya yarda Nura naki ne har abada. Yanzu na abin da za mu yi shi ne mu jira idan ya kuma zuwa miki da wannan yanayin, sai ni da ke mu tafi tare mu ji abin da yake faruwa. Ki haƙuri, kin ji?
Farko da na yi, Nura, son ka yake ta farautar zuciyata. Na yi ƙoƙarin na yi wa zuciyata garkuwa da haƙuri da kau da kai, amma duk abin ya ci tura. Nura, wallahi ina son ka. Na fi Fatima son ka. Fatima ba ta maka rabin son da nake maka.
Na yarda kuma na sani. Saboda Fatima ba ta faɗa min cewa tana sona ba, kamar yadda ke kike faɗa min yanzu.
Ni ma ba yin kaina ba ne ba. Zuciyata ce take tunkuɗo maganganun da ƙarfi. Wallahi son ka yayi matuƙar galabaitar da ni. Amma kai cona, bakin alkalami ya riga ya bushe.
Kada ki yarda da haka, Zara. Rayuwar taki ce, zuciyar ma taki ce. Idan har baki samar da zuciyarki abin da take so ba, to ke ce za ki kasance cikin damuwa. Da haka ki yarda da ni mu mallaki juna. Ki rabu da maganar mutane kawai. Duk maganganun da mutane su yi zai wuce lokaci kankani.
To yanzu ya za mu fito ma wannan al'amari?
Ta ɓangare na babu wata damuwa. Zan yi ƙoƙari in ga na rabu da Fatima a ɗan ƙanƙanin lokaci. Sai dai ban san irin karɓar da zaki min idan na waiwayo gare ki ba.
Da hannu bibbiyu. Mahaifina ma a guje zai karɓe ka. Saboda daman ya daɗe yana son ya ga na yi aure. Amma don Allah, idan ina neman alfarma a wurinka, idan za ka amince. Ina son kar kowa ya san kai zan aura. Sai ranar ɗaurin auren ko kuma bayan an ɗaura.
Kina nufin har Fatima?
Ƙwarai kuwa, har Fatima. Saboda so nake a yi auren daga yanzu zuwa wata guda.
To an gama. Ko daga yanzu zuwa sati guda kika ce.
To shi kenan, gobe ka tura mutane wajen mahaifina a tambayo maka aurena. Zan faɗa masa, ina da yakinin ba zai yi sawo biyu ba. A goben za su amince. Amma kai ma ina son ka yi ƙoƙari ka yi duk wani abin da ya kamata a saka rana a sati guda. Ya na iya da kaina. Wallahi Nura, ina son ka. Ina matuƙar son ka.
Ni ma ina son ki. Ina matuƙar son ki.
Wace irin magana ce wannan, Nura? Wani irin mummunan labari ka zo da shi?
Lura na da irin yadda kike nuna min. Babu wata alama da yake nuna cewa kina so na. Irin son da nake son matar da zan aura ta kasance. Shi yasa nake ganin kawai abin da ya fi shine mu haƙura da juna. Wala Allah za ki iya samun namijin da ya fi dacewa da ke. Ni ma in je can in samu matar da take so na kamar yadda nake so a so na.
Wallahi ina son ka. Bai zama lallai sai na fito na furta cewa ina son ka ba, amma da ina da ikon buɗe ma zuciyata, zaka ga babu komai a ciki banda son ka.
Na kasa yadda da irin son da kike nuna min. Na kasa yadda da ke, Fatima. Hankalina ba zai taɓa kwanciya da irin son da kike nuna min ba. Son da kike gajiya da zance da ni ko da a waya ne. Son da ba kya iya furta min ko kuma ki nuna alama yadda jikina zai gaya min shine so?
Yanzu daga ina maganganun da suke fitowa? Ina suka dosa?
Sun doshi hanyar rabuwa. Na rushe maganan aure na tsakanin da ke. Ki faɗa wa iyayenki cewa na haƙura. Ba zan iya zaman aure da ke ba.
Nura, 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 dan Allah. Nura, Nura, Nura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nura. Na shiga uku. Hello?
Hello?
Dan Allah ki zo. Nura.
Me Nura ya miki?
Ki zo ki taimake ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ban san laifin da na yi masa ba. Na faɗa masa ina son sa amma ya ƙi yadda. Babu komai a zuciyata sai shi.
Na faɗa miki yana kuka akan wani ɗa namiji. Tun da ya ce baya ya je nemi duk wacce yake so. Ke ma Allah haɗa ki da rabanki. Ta yiwu ma aurensa ba alheri ba ne a gare ki.
Haba, haba Umma. Ya rasa lokacin da zai fito mana da asalin halinsa sai yanzu da ake dab da ɗaura aurensu? Haba Umma, wannan wace irin yaudara ce? Ki yi haƙuri Fatima, zan je in same shi in ji dalilin da ya sa ya aikata hakan a kanmu.
Na faɗa muku rabu da shi ku ƙyale shi kawai, Zara.
Umma, kin san yadda so yake, zai iya ja mata wani ciwon. Ya kamata mu ji abin da ya sa ya aikata hakan. Idan ganin damansa ne kuma ya cije akan hakan, sai mu haƙura. Mu kuma mata fatan abin da ya fi alkhairi.
Na faɗa muku rabu da shi ku ƙyale shi kawai. Ita ma Allah ya haɗa ta da rabanta mafi alkhairi.
Na tausaya mata wallahi, sai na ji kamar na fasa aurenka.
Tabdija. Ai ko da kin kashe ni.
Kawai dai saboda na san idan na rabu da kai zan fita shiga damuwa ne, kamar yadda na faɗa maka a baya. Sanda nake maka ya fi sanda Fatima take maka.
Kamar yadda.